Sahabbai suna gajiyawa, suna gajiyawa, suna kuskure. Sahabi zai aikata babban sabo, ma'asiya, wanda yake in ni da kai muka aikata, sunan abin munafunci, sunan abin ha'inci, sunan abin yaudara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma adraka la Allah tala ala ahli Badr fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum." Saboda dan mutum ya aikata wannan saban, bambancin sufaye da wasunsu, zaka gansu suna riƙe da shi don su asibitoci ne. Duk da yayi laifin, suna son kayansu, za su riƙe shi, su ja shi zuwa ga Allah, su nuna mashi, don ba za su tunkuɗa wa shaiɗan shi ba. Ya yi laifi, ya yi tashabbusi da saɓon Allah, ya aikata munanan abubuwa, amma duk da haka suna jawo shi jiki. Ƙila ma suna muhimmanta shi fiye da mai ƙaramin rashin lafiya, don a asibiti in ka ji an ce emergency, kaga likita ya mai da hankali akan abu, to ciwo ya girma ne. To kuma ɗariƙa makaranta ce, kuma wannan shine sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ishe mu mu ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da Mistah a cikin mas'alan hadithatul ifki, da yadda ya mu'amala da Hatib ibn Abi Balta'ata a cikin wancan kisan, radiyallahu anhuma, a cikin wancan kisan da muka kaddamar yanzu na aikawa ga mutanen Makka da labari. Mu gane ya ya kamata a yi mu'amala da masu laifi, amma ba a koyi da laifi, kuma kowane ne ne laifin. Ibn Arabi al-Hatimi yana cewa: "La tattadu billazi zalat shari'atuhu anhu walau jaa bil anba anillahi." Kowane ne shi, in ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bar mashi wannan karatun nasa, ka bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kace karatunka bai kai nan ba, kai baka gane ba, riƙe abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ne, babu istisna'i. Allah bai aiko maka kowa ba sai Annabi Muhammad. Ina fatan mun fahimci wannan. Dole ne kai koyi kaɗai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai koyi da kowa cikin abin da ya dace da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Inda ya saba da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a iya karatunka, ka aje mashi karatunka, ka ce baka gane ba. Kar ka ƙi shi, kar ka yaƙe shi, kar ka yi faɗa da shi, amma in karatunka bai kai wajen ba, kar ka ɗauka. Ina fatan mun fahimci wannan.